Azzalumi ba zai zam adali ba, maƙaryaci ba zai girman ƙwarai ba, marowaci ba zai kyautar yabo ba, mai kwaɗayi ba zai taɓa zuciya ba, mai gaskiya ba zai cutar da mu ba, munafuki ba zai zama.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na Gyara Kayanka da Kanka. Idan baka gyara ba, ba wanda zai gyara maka. A cikin wannan shirin namu yau za mu tattauna akan sakacin iyaye wajen barin 'ya'yayensu mata tare da mazajen da suka kasance ba muharramansu ba, musamman malaman makarantu da kuma masu kantuna ko shaguna na cikin anguwanni da kuma masu abin hawa. To yau za mu tattauna tare da babban baƙonmu Alhaji Inuwa Ahmad. Gare ka Alhaji Inuwa Ahmad, me za ka iya cewa game da wannan?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu, wannan shiri kullum muna yin sa don ba da gudunmawa ga 'yan uwanmu don mu gudu tare mu tsira tare. Musamman iyaye mata da iyaye maza masu sakaci su ki sauke nauyin da Allah ya ɗora a kansu. Muna sanar da ku kullum muna yi wannan al'amari ne domin jan hankali. Idan mutum ya ji ya yi ya shi ne, ɗa na kowa ne. Muna ba da wannan ne domin ba da gudunmawa a cikin al'ummarmu. Kowa akwai gudunmawar da zai iya bayarwa wa 'yan uwansa, ko ta magana, ko ta wa'azi, ko ta faɗakarwa, ko ta rubutu, ko ta menene. So mu muna ba da gudunmawa ga al'ummarmu ta wannan hanya. Misali, kamar bayanin da kika yi, hanya guda uku da ake samun matsala na iyaye suna barin 'ya'yansu wajen waɗanda ba muharramansu ba. Mu ɗauka mu fara daga farko akan matsalar malamai. A kusan bayanai da yawa sun fito cikin musamman nan yankinmu na Sahel, ƙasar Hausa kenan, tunda magana ce ta inda muke. Musamman malaman makarantu da na islamiyoyi da na boko da na menene, an samu matsaloli masu yawa saboda sakacin iyaye, ko a ce ya sayyadi, ai ya sayyadi na da kirki, ai wance ce ba komi shi ke koya mata karatu a ƙyale, ko a ce ai uncle ne, uncle uncle, ai dai za ta koyi turanci za ta je Ingila. Kafin ta je Ingila za ku haɗu da matsala. Matuƙar kuka bari, duk inda ɗan adam yake a rayuwa yana tare da shaiɗan, yana tare da shaiɗan, walau ya bi ko ya kauce ma shaiɗan ko ya bi shaiɗan. Ina ba mu shawara akan wannan harka ta ita malamai. An samu fyaɗe babu iyaka, babu iyaka a makarantu ko na islamiyoyi ko na boko. Amma na boko ya fi tsanani saboda yawancin makarantun islamiyya wasu wanda aka fi samun irin wannan kamar na dare ne. To yanzu kuma yawancin duk makarantun islamiyya na dare an mai da su ƙofar gida. Za ga an yi shimfiɗa a waje, yara su zo su yi karatu su tashi. Amma na boko yawancinsa a cikin aji ake yi. Kuma ajin nan har gobe ina ƙara ƙorafi a kai cewa makarantun nan da ake da su na boko, gidajen kwana ne ake juya su zuwa makarantun boko. A cikin yawancin gidajen nan za ka ga aji akwai banɗaki, saboda ɗakin kwana ne yana da banɗaki cikinsa. Kuma in za su ma'aikatar ilimi idan za ta ba da izinin a yi koyar a wannan gida, ba ta cewa a rushe wannan ɗan banɗakin, sai a bar shi a matsayin ɗan wurin ajiya. To malami idan aka da mara gaskiya wanda baya tsoron Allah, sai yi amfani da wannan dama ko ta wannan guri ko da sauransu. Sannan yawancin wannan matsalar fa ta fyaɗe da wannan matsaloli suna faruwa ne ga yaran da ba su haura shekara 8, 7, 10, 11, ba su yi wayo ba. Shi kuma dama malam ya san yarinyar ba ta da wayo tunda shi ne malaminta. Ko koyarwa yake ya san ba ta iya ganewa. So ƙwaƙwalwarta ba zai gane me take yi ba. Wasu ma da yawa za ga iyayen sun ce musu kar ki yarda da kowa, amma tun da ya san ba ta da basira yana hulɗa da ita yau da kullum, zai juya mata tunani ya amfani da damarsa ta uncle ko ya sayyadi. Wannan yasa muke kira da iyaye, na farko ku riƙa bibiyar shige da ficen 'ya'yanku a harkar makarantu. Na biyu, ku riƙa kula da iyayen da malaman da suke koyar da 'ya'yanku karatu. In ka yarda da mutum yau, kar ka ce ka yarda da shi gobe ko jibi ko gata. Ɗan adam ne. Kuma ku riƙa tambayar yaran idan an tashi a aji, uncle yana cewa ki jira. Idan an tashi a makaranta, uncle yana riƙe miki littafin ke ce zai baki daga baya.
Idan an tashi a makaranta, uncle yana cewa shi zai raka ki? In an tashi a makaranta, uncle yana cewa shiga ban ɗaki ki fitsari? Duk waɗannan hanyoyi ne da ake cutar da 'ya'yanmu. Haka in islamiyoyin ne, akwai cases da yawa da aka samu na cin zarafin yara, wadda Allah ya san abu zai faru zai faru, amma sakaci yana haifar da matsalolin da na sani. Hatta shiga wuta, duk wanda zai shiga wuta zai da na sani. Me yasa yayi da na sani? Saboda ya yi sakaci. Da haka muna kira ga iyaye su dubi wannan matsala, matsala ce babba babba ta harkar nan ta makarantu. Ita gwamnati tana iya ƙoƙarinta, amma tana da sakaci wajen barin a riƙa koyar da karatu a ɗakin kwana, kuma da sunan makaranta. Yanzu an wayi gari ma an fara kaiwa idan mutum zai karɓi hayar makaranta, idan gidan sama da ƙasa ne, sai ya karɓi ƙasa, sama da mutane a ciki, ƙasa kuma wai makaranta. Yarinya ta zo karatu kenan, je ki sama ki, ba wanda ya san ta je sama, ya ɗauka 'yar gidan ce. Shi kuma mai yawa uncle yana da ɗakinsa a gurin. Ko kwana-kwanan nan, ina ga shekaran jiya, an samu wannan matsalar ta uncle. Yaran ma sun je gida suka kasa fahimtar karatun, iyayen suka ce musu su koma su je su tambaye shi, saboda gani ake na kusa da gida ne, yara guda biyu. To ga abin da ya aikata, kuma da ƙarshe shaiɗan ya ɗorawa. Har kullum ina mamakin da ranka da lafiyarka, kuma kai musulmi ne, kana kiran la ilaha illallah, ka tafka laifi kai tsaye ka ɗora shaiɗan. Shi shaiɗan da ya zo ya ce ma tunda ba ka yi wa ‘yarka mana. Shaiɗan da ya gaya ma haka ka ce ba zan ba, me zai ma? Ba zan ba. Amma ka ga ka yi shi, Allah ya tona asirinka, ka ɗora shaiɗan. Kuma da ka yi shi ma, kafin asirinka ya tonu kai ka faɗa. Shine ai an nuna ka yaƙi shaiɗan. Ni fa na yi laifi iri kaza rana kaza. Amma ce ma yaran yayi, yana iya ganin su ma a ɓoye. Duk inda suke in za su faɗi magana zai bayyana. Har ya nuna musu kamar shi aljani aljani ne ma shi uncle ɗin. So kullum gaskiya in dai iyaye ba su sa ido akan harkar nan ba, kuna ganin 'ya'yanku za su yi boko, su yi turanci, gobe za su zauna su zama ministoci a tara kuɗi. Kafin wannan za a ɗora ma bala'in da zai sa ma zuciyarka ta fashe ka mutu cikin baƙin cikin neman 'ya'yanka su yi karatu. Har ila yau ina ƙara faɗa, lalle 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 harkar makarantu suna da gyara, musamman makarantun kwana. Ai kwanan nan aka samu malami na islamiyya a nan Dakata ya kashe yarinya mai suna Hanifa. Kuma duk wanda ya gani ya san akwai sakacin iyayenta a ciki. Misali, yarinyar nan ta shaƙu da mutumin nan mummunan shaƙuwa, shi kuma ba mai gaskiya ba ne. Su kuma iyaye sun saki jiki da shi. Ba ka da hujja da zaka saki mutum da ba muharraminka, baka san shi ba, baka san da inda ya fito ba. Kawai shi yana shugaban makaranta, shikenan. Kun ya ta saba da yarku, yarku bata san kowa ba sai shi. Kuskure ne. Ku ba ku da dangantaka da shi. Ko mutum muharraminka ne, sai ka yarda da imaninsa da hankalin shi da mutuncinsa, sannan ka ba shi dama ya matsi iyalinka. Ko ɗan uwanka ne, saboda akwai ɗan uwa yayi bara gurbi, akwai ɗan uwa wanda ba bara gurbi ba. Me yasa mutane ba sa yi wa kansu faɗa akan al'amura irin waɗannan? Me yasa? So wannan shi yasa muka ce za mu tattauna akan wannan matsala. Na farko, muna kira ga shugabannin gwamnati, musamman ma'aikatar ilimi da ita take kula da kowa, musamman ma'aikatar tsaro. Ya kamata a kira mitin na gaggawa na jihar Kano, ba don komi ba domin a yi maganin wannan matsala. A fitar da doka mai tsanani, duk wata makarantar kwana da take da ɗakin banɗaki a cikin makarantar ɗalibai wanda take da ɗaki banɗaki a cikinta, a rushe wannan banɗakin. Kuma a fitar da doka mai tsanani akan malaman islamiyu da malaman makarantar boko da sunan ɗalibai wajen cin zarafi da sauransu. Na bayan haka ina ƙara kira da jami'an tsaro su sa ido da masu unguwanni da dakatai. Duk wanda ya buɗe wata makaranta, idan a cikin makarantar nan gida ne sama da mutane, kawai a rufe makarantar. Kuma haƙƙi ne akan mutane da maƙota su fito su yi magana akan irin waɗannan matsala. Amma ba zai yiwu a ci gaba da cin zarafin al'umma daga ƙarshe a ce yanzu shi wanda ya kashe Hanifa, ai da ƙarshe ya zo yana ƙaryata magana. Babu hujja. Daga farko ya ce ya yi, an daddatsa ta, ce bai daddatsa ta ba, ai lankwasa ta yi. Amma duk da ƙarshe yanzu ya zo yana cewa ba haka ba. So don haka muna kira ga hukumomi wanda suka san abin da ya kamata su ɗauki mataki akan wannan matsala ta barin 'ya'yansu kusa da uncle ko ya sayyadi ko ma wane ne ko kawu ne ko baffa ne. Lalle lalle ko ka yarda da mutum, ba a yarda da mutum 100% saboda babu ɗan adam da ya cika 10, kowa tara yake. Akwai baƙin ciki, akwai damuwa a ce yarinya mai shekara 8 an ci zarafinta da wulaƙanci.
Kuma ba don komai saboda wai iyaye sun damu 'yarsu ta koyi Turanci kar a rena ta, ta koyi Turanci don ta zama malama ko ta zama minista. Kafin ta zama minista ka samu matsala, matsalar nan baka san inda za ta ƙare ba. Wannan zai bi rayuwarta har abada, saboda ɗa baya manta abin da ya same shi. Yasa ko karatu ake ba yara, me yasa ake ba yara karatu mai yawa? Saboda in ya shiga kansu baya fita. Da haka wannan shine dalilin da yasa muka yi magana akan harkar malaman makarantu. To sai mu je magana ta gaba.
Azzalumi ba zai zam adali ba, maƙaryaci ba zai girman ƙwarai.
Jama'a masu kallon mu a wannan tasha tamu ta musamman ta Arab Hausa TV. Ga wata dama ta samu ga masu son tallata hajojinsu da ma bukukuwa, tarukan maulidi, bita da ma sauran taruka da shagulgula. Idan kuna buƙatar a haska muku ɗaya daga cikin waɗannan tarukan akan tauraron mu na ɗan adam ko kuma shafinmu na YouTube, ko kuma idan kuna buƙatar a baku bidiyon kai tsaye, za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu ta +2348030603552. Za ku iya bibiyar mu a www.arabhausatv.com. Arab Hausa TV, al'alam baina yadai.
Azzalumi ba zai zam adali ba, maƙaryaci ba zai girman ƙwarai.
A nan kusa-kusa ina zaton ko jiya ne akwai matsala da aka samu na malamin makaranta da ya ɗauki 'yar mutane zai kai ta hotel, yarinya da uniform ma a jikinta. Sun tafi, aka kama shi. Ka san hukumar Hizba suna iya ƙoƙarin su a Kano. Aka kama shi da Hizba, aka kai shi hukumar Hizba, muna ganin za a gurfanar da shi a gaban kotu. Da haka gaskiya iyaye ku sa ido sosai akan harkar 'ya'yanku. Bokon nan ba dole ba ne, karatu addini ne dole. Manzo Allah bai boko ba, amma duk duniya ba mai darajarsa, ba mai ɗaukakarsa, ba rahama kamar sa. Da haka ku kama kanku da zancen a matsawa boko har a riƙa shiga masihu, masihun da ba za su warke ba. Da haka ina kira ga iyaye, in kunne ya ji jiki ya tsira.
To amma kuma akwai wani ƙalubalen, tunda akwai cases da ake samu na masu shaguna irin na anguwa da irin samari barkatai, irin wanda suke shigowa kamar aiki ko wani abu cikin anguwa.
Eh, wannan gaskiya ne. Ita ma wannan matsala ta masu shaguna unguwanni da sakacin sakin yara ku tafi waje, ku je kaza, ku je kaza, shi ma babbar matsala ne. Matsala ne babba, kamar yadda wannan wacce harka take da matsala, wannan ma tana da matsala. Musamman yawancin masu kayan tireda, ni na sha lura da wannan. Duk mai sai da kayan tireda a unguwa in dai baya da gaskiya, za ga ta gaban yayi wani ƙaton benci ya tare, iya kafaɗarsa ce take fitowa. Lallai in ka ga shago a haka, kar ka bar 'ya'yanka suna matsa wannan mutum. Akwai gyara. Ba duk abin da yake ta gabansa ba a gani. Kuma yawancin idan yara suka je ba sa son lokacin da sai ga idan an zo siyan kaya mutum uku sun zo, wannan babba ne, wannan matsakaici ne saurayi, wannan yarinya ne. Maimakon ya fara sallamar yarinyar ta tafi, sai ya sa ta a ƙarshe. Wannan alamu ne na cewa wannan mutum mai ɓata yara ne. Duk inda ka ga an je an samu mai tebur a unguwa, mai shago ko mai wanki da guga ko mai menene, inda sana'a yake, kaga mutum uku sun zo masa, ga babba, ga matashi, ga ƙarami ko ƙaramin yarinya, sai ya ce zai sallami manyan, ya sallami wannan su tafi. Insha Allahu mai matsala ne. Idan mutane yake so ya faka ya yi laifi. Duk waɗannan yana cikin abubuwan da muke kira ga mutane. Ka zauna a unguwa gindin bishiya ko bakin shago ko bakin masallaci, wane ya wuce ai rigarsa tun ta jiya ce, wane ya wuce baya da takalmi mai tsada. Wannan aikin zai kai ka wuta ne, ga aikin aljanna. Kuna zaune kuna gani, 'yar maƙocinka, 'yar ɗan uwanka, ɗan abokin zamanka, ya aka yarinyar nan ta je shagon wane, tun muna ganin ta bakin shagon ba ma ganin ta, kuma jiya ka gani, yau ka gani, ka yi ƙoƙari ka yi jihadi. Ku fito ku yi magana, ku fito ku haɗa su da hukuma. Akwai hukumar 'yan sanda, akwai hukumar civil defense, akwai hukumar NACTIP masu kula da ƙananan yara.
Akwai ma vigilant da ƙananan.
Ga 'yan kwamiti na unguwanni. Ba wanda baya aikin da nan Kano fa, in ka ga abu ba a yi maganinsa ba, ba a san da shi ba. Kullum ina yaba wa'annan mutane ma'aikatan tsaron nan na mutane, musamman 'yan sanda da 'yan vigilant, suna aiki ba dare ba rana. Da haka shi ma wannan harka ta shago. Na biyu kuma yara ƙanana sai gansu ba su da cikakken sutura a jikinsu, sai a ce fita waje, kai ku tafi ku ba mu guri, ku je waje ku yi wasa.
Tabbas.
Layin nan ba mutane, kuma da mutane akwai shaguna uku huɗu a layin. Sannan mutum ya zo ya kama shago ko ya gida baya da 'yan uwa, baya da kowa, ya kama muku shago, ko kuma aljihun soro da ake yi.
Ya kama haya, kuma shi ba ɗan gidan ba. Yara kuma sun fita daga gidan maƙota za su shiga wannan gida. Ya tare su. Ya kamata mutane su yi wa kansu karatun ta nutsu.
Ko a aiki yara ƙanana siyan abu a kanti, amma mai kantin idan ya tashi sai ya haɗo su da alawa.
Eh.
Gobe ma in suka tashi zai ce ku zo zan ba ku alawa, jibi ma zan ba ku alawa, ko ba a aike su ba za su je.
Shi ma Wannan gaskiya alamu ne na cewa wannan mai shago ba shi da gaskiya. Wannan abin da kika faɗa gaskiya ne. Ya kamata iyaye kun ji abin da muke tattauna a kai. Muna yin wannan ne domin kira gare ku, ku sani cewa kowa yana da haƙƙi akan wannan matsala. Ɗan ɗa na kowa ne. In ka kare abin da ya samu ɗana, kai ma Allah zai kawo akan naka. In ka ƙi akan na wani, kai ma fa za ga abin da zai same ka. Babu wani sharri da ɗan adam zai aikata bai bi shi ba. Babu alkhairin da ɗan adam zai aikata bai bi shi ba. Kuma ana shaidan mutum tun a duniya, kuma in ya mutu shaidan nan za ta bi shi. Da haka gaskiyar magana iyaye ku sani, in ka san ba za ka iya tsarewa ba, kawai kar ka haihu. Kai zaman ka haka ba nauyin kowa a kanka sai kanka da kanka. In ka cuci kanka ya rage naka, in baka cuci kanka ba ya rage naka. Amma ka haihu yaranka huɗu, biyar, shida, bakwai, ka tafi majalisa ka zauna, ka yi daga gulmace gulmacen unguwa sai gulmace gulmacen matan maƙota. Ga 'ya'yanka cikin matsala, ga unguwarku an zo mai matsala ya zo ya kama haya ko ya buɗe shago ba ku damu ba. Wannan ya cutu, wannan ya cutu, wannan ya cutu, wata ran kana dariya zai zo kanka. Lallai lallai iyaye ina ƙara tabbatar muku cewa ku tashi tsaye wajen kula da 'ya'yanku. Kiwo ne Allah ya baku. Matuƙar ba za ka kula ba, wallahi za ka yi hawaye. Kuma babu wani shaiɗan da za ka ɗora don kai ne shaiɗan ɗin kanka. Saboda kai musulmi ne, babu addinin da ya fi musulunci faɗan gaskiya da hangar gaba. Musulunci zai gaya ma abin da zai faru shekara 100. Kuma in Allah ya ma tsawon rai za ka gani. Da haka musulunci ya hane mu da sakaci akan 'ya'yanmu, da rashin kula akan 'ya'yanmu, da barin wani ya zo zauna a unguwa ba a san shi ba, a san daga inda ya fito ba, har ya kama shago yana 'ya'yanku suna zuwa gurinsa. Ko a kori yara waje ya zo ya zauna gefen su sama da awa ɗaya. Kuna kallo ku kuna cikin gida sai surutu sai menene. Wannan ɓangaren mata, ɓangaren maza kuna majalisa zaune gindin bishiya. Lalle lalle shi ma wannan matsala ce wadda ta shafi kowa da kowa, ko a kanka, ko a kan maƙocinka, ko a kan ɗan uwanka, ko a kan kawunka, ko ma a kan wane ne. Mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmawa ga 'ya'yanmu, ga 'ya'yan 'yan uwanmu, ga 'ya'yan maƙotanmu. Allah zai taimake mu.
To sai kuma case ɗin irin bayan irin wannan case ɗin zaka ga a cikin gida idan an yi ƙoƙari an kare ko wani abu, zaka ga kuma yaran ma idan sun fita waje nan ma ba su tsira ba, saboda zaka ga irin an aiki yarinya ko makaranta ko wani guri irin masu abin hawa, wata za ta ga mai adaidaita sahu ko mai waye irin saurayi waye waye, daga nan a tsara ta, daga nan za mu je guri kaza. Akwai wani mai adaidaita sahu da ya taɓa bani labari, ya ɗauki kaya zai kai gidan wata mata. Da ya ɗauki kayan zai kai gidan wata mata, sai da suka je gidan matar, dama ita wadda ta bashi saƙon sai ce mai te wai ai matar ba mata aure bace ba. Ita take kaga me take nufi kenan, ba mata aure bace ba, idan ka je gidan ita kaɗai ce a cikin gidan. Yaron ya ce min ya ɗauki kayan ya tafi gidan, yana zuwa gidan kawai tana leƙowa bata fito ba, sai ta ce mai ga ta can a tsaye ya taho ya kawo kayan. Da ya taho sai ta ya shigo, ya bi ta har cikin gida ya dire kayan. Ta kawo mishi ruwa da waye da waye da irin wani abun. Daga ƙarshe a ƙarshe ta nemi ta wannan ɗin shi. To irin abun yaron ma dai kawai dai ya dai tsira ne, irin abun bai mishi daɗi ba. Har ya zo har yake bani labari, kin ji kin ji yanda aka shi, wallahi bai ɗauka cewa ba mata aure bace ba, waye waye. Ta irin wannan abun zaka ga irin cases wani lokacin masu kansu mazan ma zaka ga wani ba shi da ra'ayi, amma haka matan za su hillace su su ja ra'ayinsu har hakan ta zo ta faru. Daga nan shi kuma an nuna masa hanya. Yau idan bai yi a gurin ki ba to zai samu wata, ita kuma daga nan ita kuma ita zai ja.
Gaskiya ne.
To zaka ga irin wannan cases ɗin da yawa yana faruwa.
To shi ma wannan matsala na abin hawa babba ne, musamman dai a nan garin Kano. Saboda Kano kaɗai na sani mutum zai ɗauko adaidaita sahu ko mashin ko mota ko me daga Sokoto, daga Jos, daga ina, daga Borno, kawai ya taho Kano ya zo sana'a. Ba ku san shi ba, bai yi rijista ba, ba ku san daga inda ya fito ba, kayansa suna cikin adaidaita sahu. Kawai shi kenan, duk inda in dare duk inda ya samu guri zai fake ya yi bacci.
Zai bacci.
In gari ya waye ya tafi gidan wanka. Ba ku san aniyarsa ba. Kuma ku zo wani lokacin ma iyaye ne za ga sun fito bakin titi da 'ya'yansu. Uwa ko uba. Adaidaita sahu tsaya. Kaga waccan makarantar idan kai kwana wuri na biyu na kaza nan za ka sauke su. Nawa za a baka? Naira kaza, sai ya miƙa sai su ɗora 'ya'yansu. Mutumin da ya taho baƙon haure Baka san shi ba, baka taɓa ganin sa ba, baka san daga inda ya fito ba, kuma ka san duniyar nan a lalace take. Ka ɗora masa ɗanka, duk abin da ya same shi kai ka siya. Babu shaiɗan ɗin da ya wani aiki, kai ne shaiɗan ɗin da kai wani aiki. Sannan wasu fa idan suka yi wannan ma shirman, zuwa fa za su zauna ƙofar gida suna gulmace gulmace. Wani zama zai yi yana chatting na banza, yana duba Facebook, ga aikin da ya ɗora ma na ɗa.
Wani ma bacci zai dawo ya koma.
Misali, wata rana na fito Goron Dutse a kan adaidaita sahu, sai muka zo daidai wajen gidan Malam Isiyaka Rabiu, sai na ga yaro ƙarami bai wuce shekara 7 ba haka, 7, 6, 7, sai yake tare mu. Kafin ya tare mu, wani ɗan adaidaita sahu yana tambayar sa, ina za ka? Bai ɗauka ba. Yana zuwa, muna zuwa gurin, ya ce tsaya. Sai ya tsaya, sai na ce masa, kai zo nan, ina za ka je? Sai ce unguwa uku. Na'iba, Na'iba.
Na'ibawa.
Ina za ka je a Na'iba? Sai ce daga can ya zo ya kawo saƙo ne masa ta aike shi. Wallahi sai da ji hajijiya na ɗauka ta. Naga wannan yaron yanzu ya kai a fidda shi daga gida tun daga Na'iba har nan Goron Dutse. Sai na ce masa, Goron Dutse ka zo ko ina? Sai ce a Ƙofar Waika. Ya tako ne daga can inda aka aike shi zuwa nan zai hau abu da ya sau. Amma kafin nan in ya samu na Na'iba zai hau, in bai samu ma in ya samu na Fanshekara zai je, shi ma ga wani saƙo a hannun shi, ya nuna mun haka aljihu, sai ya kai Fanshekara, daga nan sai bi ta baya. Wallahi, wallahi yadda hankali na tashi, da ni hukuma ne sai na tsare iyayen yaran nan. Sai na ce masa, to bari mu rage maka hanya, saboda na ga wasu na ta hararar yaron nan kar su ɗauke ɗan mutane. Sai muka ɗauko shi. So mun ɗauko shi muna tafiya, sai nake ce yanzu ina kake son zuwa? Sai ce yana son zuwa Fanshekara, ya fi dan ya gama aiken da mamansa ta yi masa sai zo ina yi ba. Sai muka to muka na ce muka biyo ta ƙofar Gadon Ƙaya, na ce mu je har ƙofar famfo a sauke shi, tunda nan kai tsaye ne har Fanshekara. Yaro ya taho, nake tambayarsa, to kai ka taɓa zuwa Fanshekara? Ya ce yana zuwa. Tun yaushe? Ya ce ya saba. Mamanka tana aikin ka? Ya ce ƙwarai kuwa. Na ce to akwai matsala. Sai mai rai son yake gaya min cewa ai malam, irin matsalolin da suke faruwa cikin al'ummarmu, ni ka ganni na ina wannan sana'a sama da shekara, ya ce wajen shekara 8 yana da ya sau. Ya ce abin da muke gani ko kare ba zai ci ba. Ya ce wallahi akwai yaran da ba su kai waɗannan ba suna fitowa titi su tare mu. Ya ce wato in banda Allah ya tsare Kano, idan ɓarayin mutane yara suka shigo Kano ɓarna za su yi. Amma ya ce saboda addu'o'in da malamai suke da manya, Allah yana ta kawo kariyarsa cikin al'amarin, ana samun sauƙi. Amma komi kariyar da Allah yake ba zai sa ka ce wai kai ba za ka yi aikin da Allah ya ɗora ma ba. Nauyi ne fa mai tsanani. Ɗanka ƙarami shekara 7, ai kai ka san shekarun da Allah ya ce yaro ya girma. Kai mahaifi, kai ma ai ka girma sai da ka girma ka haife shi. Kai ka san shekarun girma. Me yasa ba za ka bi umarnin Ubangiji ba? Me kake yi? Kuma aike dole ne? Aiken ɗa ba dole ba ne. Kai Allah ya ɗora nauyin. Lokacin da ya kai shekarun hankali sai kai, sai ya je ya yi maka. Amma a yanzu ba ka buƙatar ɗanka ka tura shi tun daga Na'ibawa har Ƙofar Waika wai ya kai saƙo, yaro ɗan shekara 7, 8, kuma ya hau abin hawa, baka san me abin hawan nan. Sai an sungume muku ɗa ku tafi gidan TV ko gidan rediyo kuna kuka. Gwamna, sarki, ku sa mun hannu. Ga inda Allah ya ce ma ka kiyaye a samu ka sa wa kanka hannu ka ƙi. Ta ɓaci kuma ka zo kana magana akan abin da bai dace ba, kana kuka kana mi. Kafin matsala ta same ka kai za ka yi maganinta. Ai kamar sallah ne. Komi son Ubangiji ya karɓi sallah ka, matuƙar azahar ba ta yi ba, in kai ta ƙarfe 12 ko ƙarfe 9 ba ta yi ba. Don haka nauyin kulawa da ɗa, da haƙƙin ɗa, da mu'amalar ɗa yana kan iyaye ne. Ya kai ɗan uwana, matuƙar a ce bakinka akwai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka sani Allah ya sanar da kai duk yadda za ka rayu. In ka ƙi bi, in ma jahilci ne, yanzu an yi duniyar ta ƙaru, ana ganin ilimi, ga su muna yi a gidajen talabijin, gidajen rediyo suna yi, ga su nan muna sawa a wayoyi, muna sawa a TV, ana sawa a menene, ana sawa a menene, ana ji. Amma sau da yawa idan mutum ya buɗe wayar ko me, ya fi son ya ji abin da aka yi sharri ba gyara ba. To shi ko sharri, in ma kana dariya ta samu wani, ka jira naka. In alkhairi kake baƙin ciki wani ya samu, ka jira naka sharrin zai dawo ma. Da haka kullum ina kira ga al'ummarmu, lalle ba mu da mafita a rayuwa sai mu bi Allah da manzon Allah. Mu sauke nauyi da haƙƙin da yake kanmu wanda ya shafi iyali. Yau mun yi magana ne akan maganar yara. Yara fa su ne iyaye gobe, mu ma nan duk yara ne mu da. Kowa ya san sadda yake yaro.
Ya san sadda mahaifinsa zai ɗauke shi, har ma duniya irin ta mai daɗi, a bashi kwai da menene ya ci da gesha, lokacin gesha araha ne, a yana ana karɓo su a cooperative. Yanzu abin ya rikici, maƙoci na neman maƙoci da sharri, amma ka ɗauke kai akan 'ya'yanka, to idan ya kasa samun 'ya'yanka kanka yi. Ka sani. Na biyu, ka sani cewa ɗan uwanka ma wanda ku fito jini ɗaya da shi, akwai wanda baya son rayuwarka, baya son na iyalinka. Balantana maƙoci ko ɗan unguwa ko wani mai mugun nufi da ya shigo muku unguwa ya kama haya. Don haka muna kira ga mutane, kowa ya san matsayin da Allah ya ɗora masa da haƙƙi ya sauke. Na ƙarshe, muna kira ga hukuma da ta Hisba da ta 'yan sanda da ta civil defense da su 'yan kwamiti, sarakunan unguwa kenan. Lalle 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 ku ƙara ƙoƙari akan wanda kuke. Muna godiya, ba mu taɓa kushe muku ba, kuma mun tabbatar kuna yi. Akwai unguwannin da ma da an ce ga ɗan kwamiti sai ga mutane suna watsewa saboda ba su da gaskiya, kuma 'yan kwamiti suna aiki. Akwai wanda da an ce ga 'yan sanda za a kama gudu, akwai wanda an ce ga 'yan Hizba za a, kowane laifin yana da ɓangare. Akwai 'yan NAPTIP ma masu kula da haƙƙin ƙananan yara, su ma in aka ce ga sunan sun bayyana a guri yanzu, musamman masu fyaɗen nan, gwanda ma da na faɗi sunansu, musamman masu fyaɗe, lalle duk wanda aka yi wa fyaɗe, ko wa 'yarsa ko wa ɗan maƙocinsa, kada ya je ko ina da matsalar nan, ya tafi hukumar nan ta NAPTIP. Ga ta nan a Tarauni, bayan masallacin Juma'a na makabartar Tarauni, hukumar a nan take. Kar ka je ko ina in dai harkar fyaɗe ne. Lalle lalle wannan mutum da wuya ya sha, ba shi da wata hikima ko dabara da zai yi. Amma idan kuka yi biye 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 biye, aka je aka yi ta ban haƙuri, to kafin ku zo gurinsu aikin ya lalace. Su suna da likitoci masu dubawa, suna da komi da komi, kuma za su ba kowa haƙƙinsa. Domin akwai wanda aka zarga ma ya yi, aka je hukumar NAPTIP suka ce ba shi ba ne. Daga baya aka gano wanda ba shi ba ne, don kada a ce wai kawai duk wanda ya je gurin su ya shiga matsala. Akwai kuma wanda aka ce ba bai yi ba, da ya shiga hannun hukuma suka yi bincike suka tabbatar shi ne. So da haka kai tunda ba likita ba ne kuma ba aikin ka ba ne, ka je ga hukuma akan matsala. Amma dai ni ina kira lalle musamman magana fyaɗe kam, magana fyaɗe a je wajen hukumar NAPTIP. Hukumar NAPTIP suna da ruwa da tsaki mai yawan gaske da ƙarfin iko da ƙarfin shari'a akan wanda ya fyaɗe. In kuma garkuwa da mutane ne, akwai hukumar 'yan sanda wanda take kula da garkuwa da mutane. Musamman idan kana kusa da gurin zaka iya zuwa, amma baka je baka je duk inda ofishin baturen 'yan sanda yake kai kuka. Ga wani fa yana zaga unguwanmu, mun nemi ɗa mun rasa, ko mun gan shi lokacin da abin ya faru, ga hotonsa ma ko mun ɗauka ko menene. Shi bature 'yan sanda zai miƙa abin sama, da ƙarshe za a kai shi wannan ofishi da yake kula da 'yan garkuwa da mutane. Shi kuma yana na tsohon ofishin MTD da yake nan wa post office. Da haka gaskiya mu tashi mu tsaya don rayuwa. Duniya fa in ta zo ƙarshe rikicewa take. Kuma duk masu laifin nan kowa cewa yake sharri shaiɗan ne. Kar mu dogara da wannan kalma, wannan ƙarya ne, renin wayo ne. Da shaiɗan ya ce masa ya je laifi, me yasa bai ce masa ba zan ba? Shaiɗan ɗin gaba da gaba yake zuwa, ba zan ba, shikenan dole ya ƙyale ka. Amma ka yi ɗaya baka ce shaiɗan kar ka kore, kar ka sa na biyu ba. Ka yi na biyu ka ce baka ce shaiɗan ka fasa na biyu ba zan yi uku ba. Ka yi uku baka ce shaiɗan, har sai ran da ka shiga hannu. Akwai mutumin da yake yin fyaɗe a ƙasar Kwanar Ɗangora, kusan a Kano shine kusan shugaba, babu sama da shi. In dai yin fyaɗe ne da kwartanci shine ƙarshe. Ana cewa kamar aljani ne ma, in ya ɓata ya ɓaci kenan sai ya ɓace. Amma ranar da ya shiga hannu a ofishin 'yan sanda na Bompai, wai shaiɗan ya ɗora kawai saboda ya rena mutane. Dole alƙalai suka masa hukunci mai tsanani, aka tsare shi, aka ɗaure shi. So gaskiyar magana, mutane kowa ya san haƙƙin da Allah ya ɗora masa a kansa, akan maƙocinsa, akan unguwarsu, akan ko'ina, ba don komi ba sai don mu gudu tare mu tsira tare.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Gyara Kayanka da Kanka, sai mako na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kallon tashar Arab Hausa TV domin samun ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Sunana Maryam Awal Maina, ni ce mai gabatar da shirin Gyara Kayanka da Kanka. Ku ci gaba da kallon tashar Arab Hausa TV domin samun ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Azzalumi ba zai zam adali ba, maƙaryaci ba zai girman ƙwarai ba.
Marowaci ba zai kyautar yabo ba, mai kwaɗayi ba zai taɓa zuciya ba, mai gaskiya ba zai cutar da mu ba, munafuki ba zai zama.